Misali, zaman lafiya. Zaman lafiya, mutane da yawa dukkan mu mun ɗauke shi da wani abu. To amma zaman lafiya shi yana ma gaba da lafiya. Domin sai da zaman lafiya lafiya take iya rayuwa. In ba zaman lafiya, ita kanta lafiya tana cikin matsala. Domin yau in babu zaman lafiya, za a isa abin da ake kira dokar na ta ɓaci. Kafu. Akwai lokutan da ake isa ta awa 24. Ba hita ba shiga. Lokacin za ka san cewa ashe lafiya tana bayan zaman lafiya. Domin za ka iya kana da mara lafiya a gida, ba ka iya hita ka kai shi asibiti. In ka iya hita ka kai shi asibiti, kana iya zuwa asibitin ka same ta rufe, an rufe, babu kowa wanda zai aiki saboda babu zaman lafiya. Saboda shi ma wanda zai aikin yana rayuwa kai kuma yana biyayya ga doka, don haka dole kiyaye. To haka shi irin wannan aiki da an kai, za ka iya ganin kamar ba wani abu ne ba, to amma ga wanda sun kasan siyasa, sun kasan ciwon, sun kasan zafinta, sun kasan yadda ake yin ta. To a haɗa kan al'umma a zo a yi abu guda, tun da babu wanda yake iya cin rabon wani. To shi ne mafi a'ala, don da ba haka an kai ba, da Allah ɗaya san halin da jihar Zamfara take ciki a yau ɗin nan da muke magana. Saboda in an hana wani wani abu, akwai wanda ba a iya hana shi. To wajen yin kuma yi yayi yadda yake son yayin, to za a yi karo da ƙalubale iri daban-daban wanda Allah ɗaya san iyakacin wataƙila rayuwar da za ta iya salwanta ko lahiyar da za ta iya lalacewa. To ashe ko da rayuwar mutum ɗaya an ka iya samu an ka tsare sanadiyyar wannan zaman lafiya. To kamar yadda mun ka sani a cikin hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kashe mumuni ɗaya kamar ya kashe al'umma ne. To in an ka kora da mumuni ɗaya kenan, kamar an rayar da al'umma ne. Don haka nan muna godiya ga wannan, kuma muna fatan abubuwan da sun sa mai girma gwamna ya kasa cimma wasu manya-manyan ƙudurori waɗanda 'yan jiha suke tunanin ya kamata a ce gwamnati ta yi. To kasancewar yanzu kowa ya shigo ana zanne lafiya, bi iznillahi.